Nau'ikan magunguna da ake sha da ke hana ɗaukar ciki na daga cikin rukunin magunguna da ke hana ɗaukar ciki mafiya shuhura. Suna aikinsu ne ta hanyar hana samar da ƙwan haihuwa, sannan kuma idan aka sha su yadda ya dace ba su da matsala. Bincike ya tabbatar da cewa shan waɗannan magunguna na ƙara haɗarin kamuwa da kansar nono da kansar bakin mahaifa. Dalili a nan kuwa shi ne sinadaran da waɗannan magunguna suka ƙunsa, estrogen da progesterone, adadinsu mai yawa a jiki na da alaƙa da ƙara haɗarin kamuwa da kansa. A wani ɓangaren kuma waɗannan sinadarai adadinsu mai yawa a jiki na taka muhimmiyar rawar gani wajen rage haɗarin kamuwa da kansar bangon mahaifa da kansar ovaries da kansar hanji da dubura. Bayan wannan rawar gani da waɗannan magunguna ke takawa, akwai waɗansu matsaltsalu da sukan iya janyowa duk da cewa ba su faye faruwa ba. Waɗannan magunguna na iya janyo ƙari a hanta, bugawar zuciya, curewa ko daskarewar jini da kuma mutuwar ɓarin jiki. Akwai waɗansu rukunin mata da wannan magunguna bai kamata su sha su ba. Waɗannan mata su ne matan da ke shan taba sigari aƙalla kara 15 a rana ɗaya da shekarunsu ya haura 35. Mata da ke fama da matsanancin hawan jini, ko matan da suka taɓa fama da kansar nono, ko matan da ke fama da waɗansu lalurori kamar ciwon hanta, ciwon suga. Shawarata a nan a gare ki ita ce ki guji shan waɗannan magunguna matuƙar ba likita ne ya ɗora ki a kai ba, domin gujewa illolin da shan su ba bisa ƙa'ida ka iya janyowa ba.